Turkash, wato dai waɗansu mutanen suna ganin cewa kamar wannan al'amari ƙarami ne, su dai kuma an fara yin analysis ɗin cewa yaƙin duniya ne na uku zai sawo kai. A yayin da yanzu haka ita ma Iraki ta fara yaƙar ƙasar ta Isra'ila, wanda a da tsakanin Hamas ne da kuma Isra'ila ake fafata yaƙin. Sai dai kasancewar an yi zaman Majalisar Ɗinkin Duniya ba a samu sulhu ba, yanzu haka Iraki ta fara harba roket-roket zuwa ƙasar ta a Isra'ila. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu mu ne da kullum ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Yanzu dai wannan rigima da ake fafatawa tsakanin waɗannan ƙasashe ta zama tana nema ta zama yaƙin duniya na uku, yayin da mutane da dama suke analysis akan cewa hakikanin gaskiya akwai babbar dambarwa. Duba da yanayin yadda yanzu haka ƙasar Iraki ta shiga cikin al'amarin tsindin gadan-gadan, wanda ta fara harba roket-roket zuwa ƙasar Isra'il ɗin. Wanda kuma biyo bayan yanayin waɗansu maganganu da aka yi ne a Majalisar Ɗinkin Duniya na tattaunawa, wanda a Majalisar Ɗinkin Duniya an yi zama sannan an yanke manyan-manyan hukunce-hukunce, sai dai kuma ita ƙasar Isra'ila ta bayyana ba za ta iya dakatawa da yaƙin da take tsakaninta da Hamas ba. Wannan lamari ne ya biyo baya duba da ganin yanayin yanda ta fusata, sannan kuma waɗansu ƙasashe suka fara fita, su Saudiya, su ina su ina, ƙasashen musulunci suka bar majalisar. Wannan ya tabbatar da cewa babu wani sulhu da za a iya samarwa akan wannan lamari. Biyo bayan hakan ne fa ƙasar Iraki bayan dawowa daga wannan zaman tattaunawa kawai ta buɗe wa ƙasar ta ita kanta a ƙasar Isra'ilan wuta, wanda yake tabbatar da cewa a yanzu dai an kashe mutane 'yan ƙasar Isra'ila mafi ba za ma su irgu ba, saboda irin roket-roket ɗin da aka harba masu. Akalla an yi analysis ɗin cewa ya kai guda bakwai, wanda guda uku ta yi nasarar tsayarwa, wanda kuma sauran suka yi nasarar sauka a cikin ƙasar. Lalle babu shakka wannan babban lamari ne wanda ya tunkari Isra'ila. A yanzu haka akwai babban yaƙi wanda ake tunanin manyan ƙasashe za su iya goya wa Isra'ila baya. Haka zalika ita ma Iraki akwai tunanin cewa manyan ƙasashe za su iya goya mata baya wajen yaƙar Isra'ila. Da masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan shine fafatawar da ake gwabza yanzu tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda da Hamas ake yanzu haka ita kanta Iraki ta shigo ta ci gaba da ragargazar Isra'ila. Watakila ƙasar Amerika ma ta shigo da su Rasha da su China da su Japan. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking don jin yaya ne za ta ƙare. Allah Ubangiji ya dakatar da wannan lamari. Gaba da biyo mu da comment da liking ɗin MDTV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.